Hanyar da za a ratsa a tafi, to ƙari shine mace kuma sai tare da muharraminta take zuwa aikin hajji. Mace ba ta taka jirgi ita ɗai ta yi tafiya daga nan har zuwa Saudiya ta yi aikin hajji ba tare da mai gidanta ba ko muharraminta, wani daga cikin mazajen da yake ba aure tsakani ne da ita. Wannan sabon Allah ne, haramun ne. Kuma ita ce magana ingantatta sama da maganar da muke da a mazhabar mu ta Malikiyya, cewa mace tana iya shiga cikin jama'a tawaga amintatta ta je ta yi aikin hajji ko ba tare da miji ba ko ba tare da muharrami ba. Wannan ijtihadi ne na malamai, ya saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ya tabbatun tafiyar wata ɗaya ko fiye da wata, tafiya ma ta kwana guda, yini guda da dare. Annabi ya ce duk matar da ta yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to kar ta kuskura ta yi tafiyar yini guda da dare ɗaya, 24 hours, ba tare da mijinta ko muharraminta ba. Kaga da ka fahimci wannan, kamin ma ka fahimci wasu hadisai ta kwanna, za ka gano cewa lallai hajji ba a sake mace kawai ta taka jirgi ta tafiya, ba a yin hakan. Tafiya ce ta wata ko wata da wasu abubuwa ko makamancin wannan. Duk komin saurin mutum, komin makaran mutum, mutum sai ya yi sati guda a Saudiya. To kaga ba wannan. To bale ma ƙarara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ta faru ya hana. Zamanin shi an rubuta wani sahabi cikin waɗanda za su je jihadi. Annabi na faɗin wannan hadisin, wannan sahabin ya ce, to ma'aikin Allah, ni an rubuta ni cikin wanda za su je jihadi, kamar da kake gani na gani cikin sojoji. To sannan kuma ga matata can, ita kuma ta wuce aikin haji. Annabi ya ce mai maza maza je ka cimma matarka kan ku je ku yi aikin haji. Ya ce a rubuta a goge sunanai cikin wanda za su je wurin jihadi. To kaga in ana maganar tawaga amintatta, kai ka sani ba amintattun da sun haka sahabban manzon Allah. Annabi na raye shi ne da sahabban shi, amma ce wannan sahabin ya tafi ya bi mata ta yi aikin hajji. Kuma aikin da sahabin zai je yi jihadi ne na ɗaukar kalmar Allah. Annabi yasa an ka goge suna ne. Bale kai zo ne kake kawai gida, aikin ka kake yi na gwamnati ko kasuwanci ko noma ko kiyo ko siyasa ko makamancin wannan, ko kawai zama ɗaya haka nan shi ne ya hana ma kawai, kuma kana da hali, ba a yin wannan. Mu kula da wannan, yana cikin abubuwan da suke ƙasar nan muna da matsala ƙwarai da gaske. Lokacin da iyayenmu malamai na sunna suke ta magana akan wannan, mutane sun ɗauki abin wargi, sai da ƙasar Saudiya ta ga abin da mutanen Najeriya ke renin wayo ya yawa, ta sa doka ba a yi. Sannan mutane suka shiga taitayinsu, kuma sun ka dawo, ka san ɗan Najeriya, sun ka dawo sun ka ƙara wata ɓannar da ta mafi wadda suke yi da wuri. Sai da Saudiya ta yi wannan abin. Jirgi ya sauka har Jidda, ka ce ina mahajjata ba su hita. Ba wanda mai hita, mace dole sai da muharrami. Jirgi haka an ka sake tasawwa da jirgi, ya zo ya sauka hannan filin jirgin Abubakar na uku Sokoto, an ka zube alhazai. Ya aka yi? Saudiya ta hana mace ba ta aikin hajji ba muharrami. Kuma in ka je ka lura, ko umura ka je ko kallo kake akwatin tibin ka, ka lura duk inda ka ga mace fara aikin hajji za ka ganta tare da wani namiji, in ma mijinta, in ma wanta ko kaninta ko surukinta ko kaza, ko wanda tabba ɗiyarta aure ko wanda ya auri ɗiyarta. Ba ka ganin su yadda kake gani kawai ga mace sagaga tana yawo, ya an kai kawai da ita da wayannan ɗaya 'yan local government guda ne, tana ta yawon ta yadda ta ga dama. Mu ke wannan baƙaƙe, musamman mu 'yan Najeriya. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan mu san da wannan, mu kula da waɗannan abubuwa, illa ce ƙwarai da gaske. Wanda duk ya je aikin haji zai gano hikimar da ke ciki. A ga abin da ke faruwa tsakanin mata da maza. Za ka ga abin da ke faruwa ga mace, yadda take wahala da neman taimako wanda zai agaza mata, abin sai ka ji tsoro. Za ka gano hikimar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya